Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A ina ma 'yan uwana barka da wuni, da fatan kowa wuni lafiya, Allah ya sa haka, amin summa amin. A yau karatun mu zai tashi a mataki na shida ne a ɓangaren Bazdahu. So a nan ne za mu ƙara fahimtan wato kowane tauraro, nazarin shi, wato narinsa da nuɗuƙin shi, wato hawa'insa, ma'insa da wato itisalinsa da turabinsa, wato infisali. Wato abin da ake nufi nazari dai shine nari, wato nazarin ɗali'i wanda ya zo bincike. Sannan nuɗuƙi shine maganan tauraro, wato furucinsa shine nuɗuƙi, hawa'i kenan. Itisali kuma shine ɗigo na uku na kowane tauraro, wato ma'i kenan, shine ciki, saduwa na dukkan ɗali'i. Sai ɗigo na ƙarshe turabi, wato infisali, shine ƙafafuwa. A taƙaice dai wannan shine kamar sufar mutum ne. Nazari shine daga wuya zuwa kai, saboda nan ne idanu yake, nan ne yake nazari kuma yake gani. To nuɗuƙi kuma daga zuciya, daga ƙirji kenan zuwa sama, shine magana, duk zuciya ita ke magana. Sai itisali shine ciki, saduwa da buƙata na itisali na ɗali'i. Sai infisali shine ƙafafuwa, shine ɗigon na ƙarshe na kowane tauraro, wato turabi, shine ƙafafuwa ne za su iya kai ka zuwa ga samu kuma zuwa ga rashi. To misali sai a cire maka tauraro, a nan ne za a cire maka tauraro ɗaya daga cikin taurari 16. Kamar mu ɗauki Kausaji. Kausaji yana da ɗigo 1 1 2 1, wato idan muka duba yana da ɗigo 5 kenan a jere. To ɗigonsa na farko shine kai, shine nari. Kamar yadda muka yi karatunmu na baya, muna da nari, hawa'i, ma'i, turabi. Kowane tauraro yana da ɗigo-ɗigo har guda huɗu. To ɗigo na farko shine nari, wato wuta, kuma shine nazari. Ɗigo na biyu shine hawa'i, wato nuɗuƙi, wato magana, kuma shine iska. Sannan ɗigo na uku shine ma'i, wato ruwa, kuma shine itisali, wato shine ciki, saduwa da buƙata. Ɗigo na huɗu shine turabi, wato infisali, rashin saduwa da buƙata kenan, kuma shine ƙafafuwa, wato hanya tana iya kai ka ga samun buƙatar ka kuma tana iya kai ka ga rashi. Hanya ce, wato ƙafafuwa. To abu ne idan ana neman cewa za a ga abu, za a ga abu kuwa ko ba za a gani ba, kamar abu ne ya ɓata, sai a dubi nazarin ɗali'i, sai a duba idan ya zo a yau ɗin ƙasa, kamar yau ɗin ƙasa shine gidan ɗaya da gidan huɗu da gidan bakwai da gidan 10, su ne autadu. Gidan ɗaya da gidan huɗu da gidan bakwai da gidan 10 su ne kuma yau ɗin ƙasa. Idan aka dubi nazarin ɗali'i, abu ne ake so a gani, shin a ga abun nan, ko kuma ka ce ina so na ga wane, zan gan shi ko ba zan gan shi ba. To sai a duba nazarin tauraron da ya sauka a farko. To yadda ake duba nazari, idan tauraro muka samu kaman Kausaji a farko, to tunda ɗigonsa na farko, wato na narinsa, ɗigo ɗaya ne, to za mu ƙara ɗaya sai ya zama ɗigo biyu. Idan mun ƙara ɗaya ya zama biyu, ya zama ƙali dakili. Saboda ƙasa saman kawai za mu, in muna neman nazari, to saman narin shi kawai za mu ƙara. To idan muka ƙara zai zama ɗigo biyu. To sauran taurarin ɗige-ɗigen haka za mu sa su na Kausajin nan, zai canza ya dawo muna a ƙali dakili. To sai mu duba shin ƙali dakilin nan ya sauka a yau ɗin ƙasa kamar gidan ɗaya ko gidan huɗu ko gidan bakwai ko gidan 10. Idan ya sauka a yau ɗin, shine gidan autadun ƙasa. Idan aka duba nazarin tauraron ya zo a gidan yau ɗin ƙasa, to za a ga abin nema, wato abin da ake nema ɗin kuma abin da ake so a gani a cikin ƙanƙanin lokaci. Idan kuma ya zo goben ƙasa, to za a ga abin zuwa gobe. Amma idan ya zo a jiyan ƙasa, to gaskiya da wuya a ga abin da ake nema. Jiyan ƙasar su ne gidan uku, gidan shida, gidan tara, gidan 12. Jiyan ƙasa su ne gidan uku, Gidan shida, gidan tara, gidan 12. To goben ƙasa kuwa shine gidan biyu, gidan biyar, gidan takwas, gidan 11. Goben ƙasa shine gidan biyu, gidan biyar, gidan takwas, gidan 11. To idan ya sauka a jiyan ƙasa shi nazarin, to ba za a samu ganin wannan ba, sai dai a haƙura saboda jiya ya riga ya wuce. Idan kuma ya shiga cikin goben ƙasa, to cikin kwanaki ne za a gani, yana yiwuwa a gani gobe ko kuma wani kwanan. Idan kuma aka yi da niyyar shin za mu yi magana da wane kuwa, to sai a dubi nuɗuƙin ɗali'i, shine hawa'i. To misali shi ma muƙaddara kausaji ne ya sauka, to nuɗuƙinsa shi ma za mu canza ɗigo na biyu kenan. Idan yana ɗigo biyu za mu ƙara guda, idan biyu ke gare shi za mu ɗebe guda. To tunda kausaji yana ɗigo ɗaya ɗaya ne biyu ɗaya, to tunda nuɗuƙi muke nema za mu je ƙasan yana ɗigo ɗaya za mu ƙara ɗaya ya zama ɗigo biyu. To zai ba mu tauraro a isƙafi kenan. Sai mu duba idan isƙafin ya zo a ƙasar kamar a gidan biyu ko gidan biyar ko gidan takwas ko gidan 11, to maganar za a yi ta amma ba yau ba, sai zuwa gobe tunda ya zo a goben ƙasa. Idan kuma ba mu samu nuɗuƙin ɗali'in a ƙasan ba, to ba ma za a samu yin maganar ba. Idan ma Allah ya sa nuɗuƙin ɗali'i ya zo a yau ɗin ƙasa kamar a gidan ɗaya ko gidan huɗu ko gidan bakwai ko gidan 10, autadun ƙasa kenan, to yau ɗin nan za a yi maganar. Amma idan ya zo a jiyan ƙasa wato sawaƙit, to a yi haƙuri ba za a yi maganar ba gaba ɗaya. Jiyan ƙasar su ne gidan uku, gidan shida, gidan tara, gidan 12. Jiyan ƙasa shine gidan uku, gidan shida, gidan tara, gidan 12. Idan aka samu infisali a cikin jiyan gidan ƙasa wato jiyan ƙasa, to ko da itisali ko infisali, to idan an yi da niyyar samun abu ne, da wuya abin ya samu, ko an yi addu'a ma ba zai samu ba. Misali idan za mu dubi itisali wato ɗigon nan na uku na kausaji har wa yau, to za mu ga kausaji na ɗigo ɗaya ɗaya biyu ɗaya. To za mu canza ɗigon nan na uku tunda ɗigo biyu gare shi, sai mu ɗebe ɗaya zai koma ɗariƙi. Idan ɗariƙin ya zo a yau ɗin ƙasa wato autadu gidan ɗaya, gidan huɗu, gidan bakwai, gidan 10, to za a sadu da buƙatar wunin yau. Idan ya zo a goben ƙasa kamar gidan biyu, gidan biyar, gidan takwas, gidan 11, to za a samu abun a cikin kwanaki ne masu zuwa. Idan kuma ya zo a jiyan ƙasa wato shi itisalin ɗali'i kamar gidan uku, gidan shida, gidan tara, gidan 12, to abun ma a haƙura don ko an yi addu'a wahala za a yi, da wuya a sadu da wannan buƙatar. To sannan idan infisali shi kuma inda yake amfani, kamar misali idan kuma ana so a gane cewa wane zai dawo min kuwa ko ba zai dawo min, ba zai dawo mu ci gaba da mu'amalar mu ba, kamar a ce saɓani ne kuka samu da wani, to sai a kula da infisalin ɗali'i, shi kuma nan ne yake amfani. Sai mu ce to har wa yau muna kan misali akan kausaji, to sai mu ɗauki kausaji na ɗigo ɗaya ɗaya biyu ɗaya. To tunda infisali za mu nema, in mun ƙara ɗigo ɗaya a gidan ɗigo na turabi, saboda ɗigo ɗaya ke gare shi, sai mu ƙara ɗaya zai zama mana ɗigo biyu, ya zama na sadatul karija tauraron tara. Idan ta zo a cikin ƙasa, to akwai ana yi muku barazanar rabuwarku da wannan mutumin idan ya zo ya bayyana a ƙasan. Idan infisalin ya zo a ƙasar, to sai a duba idan infisalin ya zo a yau ɗin ƙasa wato a autadun ƙasa kamar haka a gidan ɗaya ko gidan huɗu ko gidan bakwai ko gidan 10, to yana nuna maka kun ma rabu yau ɗin nan. Idan kuma ya zo a goben ƙasa kamar waɗannan gidajen, gidan biyu, gidan biyar, gidan takwas, gidan 11, To yana ba da labari ba ku rabu ba, za a dawo maka ɗan wani lokaci. Sannan idan ya zo jiyan ƙasa, wato gidan 3, gidan 6 da gidan 9 da gidan 12, yana nuna cewa ma ba ku ma rabu ba insha Allahu. To alhamdulillahi, nan ne karatunmu ya tsaya mataki na shida, sai wani sati za mu yi karatunmu mataki na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ma 'yan uwana barka da wuni, da fatan kowa wuni lafiya, Allah ya sa haka, amin summa amin. Yau karatunmu zai tashi a mataki na shida ne a ɓangaren Bazdahu. So a nan ne za mu ƙara fahimtan wato kowane tauraro, nazarin shi, wato narinsa da nuɗuƙin shi, wato hawa'insa, ma'insa da wato itisalinsa da turabinsa, wato infisali. Wato abin da ake nufi nazari dai shine nari, wato nazarin ɗali'i wanda ya zo bincike. Sannan nuɗuƙi shine maganan tauraro, wato furucinsa shine nuɗuƙi, hawa'i kenan. Itisali kuma shine ɗigo na uku na kowane tauraro, wato ma'i kenan, shine ciki saduwa na dukkan ɗali'i. Sai ɗigo na ƙarshe turabi, wato infisali, shine ƙafafuwa. A taƙaice dai wannan shine kamar sufar mutum ne. Nazari shine daga wuya zuwa kai, saboda nan ne idanu yake, nan ne yake nazari kuma yake gani. To nuɗuƙi kuma daga zuciya, daga ƙirji kenan zuwa sama, shine magana, duk zuciya ita ke magana. Sai itisali shine ciki saduwa da buƙata na itisali na ɗali'i. Sai infisali shine ƙafafuwa, shine ɗigon na ƙarshe na kowane tauraro, wato turabi, shine ƙafafuwa ne za su iya kai ka zuwa ga samu kuma zuwa ga rashi. To misali sai a cire maka tauraro, a nan ne za a cire maka tauraro ɗaya daga cikin taurari 16. Kamar mu ɗauki Kausaji. Kausaji yana da ɗigo 1 1 2 1, wato idan muka duba yana da ɗigo biyar kenan a jere. To ɗigonsa na farko shine kai, shine nari. Kamar yadda muka yi karatunmu na baya, muna da nari, hawa'i, ma'i, turabi. Kowane tauraro yana da ɗigo-ɗigo har guda huɗu. To ɗigo na farko shine nari, wato wuta, kuma shine nazari. Ɗigo na biyu shine hawa'i, wato nuɗuƙi, wato magana, kuma shine iska. Sannan ɗigo na uku shine ma'i, wato ruwa, kuma shine ittisali, wato shine ciki saduwa da buƙata. Ɗigo na huɗu shine turabi, wato infisali, rashin saduwa da buƙata kenan, kuma shine ƙafafuwa, wato hanya tana iya kai ka ga samun buƙatar ka kuma tana iya kai ka ga rashi. Hanya ce, wato ƙafafuwa. To abu ne idan ana neman cewa za a ga abu, za a ga abu kuwa ko ba za a gani ba, kamar abu ne ya ɓata, sai a dubi nazarin ɗali'i, sai a duba idan ya zo a yau ɗin ƙasa, kamar yau ɗin ƙasa shine gidan 1 da gidan 4 da gidan 7 da gidan 10, su ne autadu. Gidan 1 da gidan 4 da gidan 7 da gidan 10 su ne kuma yau ɗin ƙasa. Idan.